Sai ya kai ga cewa wannan makarantan aljanu bayan sun cika makarantan, wata rana ɗalibai wani ya shiga ɗaki, wannan direban Bimbas yake ba da labari, ya ce Bimbas ya gaya musu, kuma an yi da su a gabansu. To shikenan sai yara sun shiga ɗaki, ba su san aljani ba ne, a makarantunsu akwai aljanu tsaban ma har lacca ake zuwa aljani ya zauna da kayansa da shauransu, ya zo ya zauna, ɗan izala ne shi da gemunsa da shauransu, ya zo ya zauna, sannan a zo a zauna ana karatu. Shikenan sai ranan aljanin ya kwanta akan gado, sai ɗan uwansa ya shigo, shi kuma wannan mutum ne. Sai ce Allah ɗan rufe mun ƙofar nan. Sai ce ni ka bar mun ƙofar nan. Sai ce a dala zan tashi ba yanzu ba. Kawai sai aljanin ya manta mutumin ɗan adam ne, sai ya miƙa hannu da kan gado, kawai sai mutumin ya ga hannu yana ta tsayi zu, ya je ya samu ƙofa ya rufe kirif. Wai da ya rufe ƙofa sai mutumin hankalinsa ya tashi, ya yi kame kame, ya yi dafe dafe, dudduka ya fita da gudu, ya je ya sanar da Bimbas, to faga abin da ya faru. Bimbas ya sa aka taro, aka zo, me ya faru? Ya ce ni ai aljani ne. Ya ce an ce min kai aljani ne ko mutum ne? Ya ce ni aljani ne, amma dan Allah malam ku banni kar ku kore ni. Wai aljani ma na buƙatan takardan jami'atul islamiyya. Labarai dai ta kanzan kurege in ka dinga ji irin wa'annan duk suna nan a littattafan ku, mun kau da kai. Irin wa'annan fa duk suna nan, amma za mu ji irin amsoshin da suke wajen su tukuna mu zo mu taro katafilar da za mu ƙara wanda suka fi wannan. Wannan magana ɗaya ne tak shehi yayi akan ta kuke kawo innan maganganun. Akwai magani a gonan yaro. Kuma mu wallahi alhamdulillah shukran la fakran, in dai za a yi magana ta ilimi ba ta uwar watsi ba, ta zage-zage da cin mutunci, to mun shirya mu karɓi gaskiya a bakin koma waye ne. Mun shirya mu yasar da abin da ba daidai ba ko da daga wajen wata fito, saboda shugabanmu ɗaya ne, Annabi Muhammadu, bai taɓa faɗin ba daidai ba, kuma shi aka nuna mana. Ayan nasu hallul khazala waqfu Muhammadan wa illa tarawni dahra jadda bara'i, in ji Maulan Mushe Ibrahim. Kuma wannan shine mazhabin mu. Wa in tas'aluni an habibi wa mazhabi fa jawabi rasulillahi hina ujibu, wa in tas'aluni an habibi wa sayyidi fa habibullahi mal gairu ma wa ma. Wannan shine matafiyar mu, akai ko muke, akai muka ginu. Anan yan uwa barin takaita, na so in shiga ga wasu wanda suka mai da lamarin fa wannan Bimbas fa sai da ta kai ga cewa yafi Alqur'ani. Bimbas da Allah bari ku ji daga ɗaya daga cikin bakin malamin su, ɗaya daga cikin bakin malamin su, Bimbas yafi Alqur'ani.
Ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas, wanda ya taɓa nuna takalminsa ma aljani, aljani ya fita cikin mutum. Takalminsa, takalminsa.
Bari ku ji wannan malamin dai.
Da su ba su ganewa. Haba, in ba haka da ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas.
Bumbas.
Wanda ya taɓa nuna takalminsa ma aljani, aljani ya fita cikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljani ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita, aka rasa yadda za yi. Aka zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai.
Tsohon da ya gama magana.
Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi, ana nuna ma wannan wanda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aljanin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa, aljani ma na tsoron takalminsa.
Bari mu dai sake sawa wannan dai tsohon da Bawan Allah.
Da su ba su ganewa. Haba, in ba haka da ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas, wanda ya taɓa nuna takalminsa ma aljani, aljani ya fita jikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljani ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita, aka rasa yadda za yi. Aka zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi, ana nuna ma wannan wanda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita.
Wato ni anan matsalar ba ma matsalar aljanu ne ta dame ni ba. Allah ya ji kan fadar bege. Annabi Muhammadu takalminka ta yafi kowa. Sai da almajiri ne da ya saurari magana daga wajen Maulana Mushi Ibrahim yana cewa walau kuntu na'lan lil amini latammali muradi wa illa fal habibul muladafu. Yake a cewa Shehu Ibrahim yana cewa da a ce na zama takalmin manzan Allah, da duk bukatan da nake nema na duniya ni da ya biya ni. In zama daraja, in samu daraja irin na takalmin Annabi Muhammadu, irin darajan takalmin manzan Allah. Shehu Ibrahim ya ce da duk bukatun duniya na gama su in na zama takalmin manzan Allah saboda neman daraja. Sai fadan bege da ya duba wannan shi yana ganin kimar Shehu Ibrahim, amma Shehu Ibrahim yana faɗin wannan maganan. To sai yake cewa wai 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 ya Rasulullahi, takalminka yafi kowa. Akan wannan Akwai mutumin da bayi maganan ilimi, Kabiru Gombe, bayi magana na ilimi. Ya fito ya dinga wa'azi yana kafirta shi, kafiri ne, dan wuta ne, aran ma kai shi wuta, kai shi wuta, Allahu akbar. Yau ga wanda shi kuma ba a Bin Baz ya fi Alqur'ani. Ku ji abin da yake faɗi fa, Bin Baz ya fi Alqur'ani. Da Allah yan uwa su ji, kar a ce na masa sharri ko na ji mai magana.
Aljannin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa, aljanni ma na tsoron takalminsa.
Yan uwa ba su ji wannan Maimaita.
Da su ba su ganewa. Haba, in ba haka da ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas, ka haɗa Bumbas, wanda ya taɓa nuna takalminsa ma aljanni, aljanni ya fita jikin mutum. Takalminsa, takalminsa, takalminsa. Aka ce aljani ya shiga jikin wani, ana mai ruqiya baya fita. Aka rasa yadda za yi. Aka zo aka bashi labari, ya ce ku doki takalmin nan ku je ku nuna mai. Aka doki takalminsa, aka je aka nuna da mai shi. Ana nuna ma wannan wanda ake fidda wato aljani a jikinsa, nan da nan aljanin ta ce ta fita. Aljanin ya ce ya fita, ya fita. Takalminsa, takalminsa.
Takalmin Bin Baz, takalmin Bin Baz. To, astaghfirullah, baran da ya ce komai ba nan. Wannan ya ishe ku raddi ga masu raina manzan Allah. Shekaran jiya muna karatu, nake maganan cewa mala'iku hadiman manzan Allah ne. Wani yayi tsalle su ko doke ce ya rantsa Allah ƙarya ne. Na kawo hadisai, Anas ibn Malik, Muslim ya rawaita, Ahmad, na kawo hadisai, na kawo ayoyin Qur'ani, ya sake rantsewa ya ce ya rantse Allah bai yadda ba, akan ya yadda sai dai ya fita musulunci kenan. Sai da hassada wa manzan Allah. Akwai wanda suna hassada manzan Allah. Wallahi wannan abin da akan manzan Allah aka faɗa da sai ta mata tsaya a garin, a ƙasar nan, akan Annabi Muhammadu. A ce an zauna da wani an karanta Qur'ani, an karanta Qur'ani, amma sai Qur'ani bai ba, sai aka zo aka miko takalmin manzan Allah. Ina muku rantsuwa da Allah, ba magana ku cire wani shehunai. A ce manzan Allah aka zo da takalminsa, an karanta Qur'ani, aljani ya ki ji, sai aka zo da takalmin manzan Allah, wallahi ko hadisi ne sai Albani ya kareta. In kuma Albani bai kareta ba, sai ƴan uwansa sun karyata. Amma kun ji takalmin Bin Baz, ana maganan Bin Baz, ana magana Bin Baz, Bin Baz yana numfashi zai fitar da jini. Wa'innan ku ne kuke maganan kishin Annabi Muhammad sallama, kuke maganan kishin musulunci, har ana maganan cewa za a kwatanta manzan Allah sallama da wani. Ana maganan za a kwatanta manzan Allah da wani. To wa'innan suna nan, wato lokaci ya ja, amma bari mu yi ƙoƙari mu kai zuwa dungu, wanda ina ga daga wannan za mu tike. Duk da gaskiya ni wato makaman sun zo da yawa, kuma wasu suna ganin kaman wasu suna cewa da Allah a rage makamai. Ba makaman na da yawa, akwai masu linzami, wa'innan an sako su ne kaɗan. Kuma na sani in duniya za ta tashi, wallahi sai dai su rankwafa su sa hannu a kai su yi ihu su ce mun gamsu, ko kuma su janye wannan matsalar don tafi ƙarfin su. Kuma wallahi ba mu tsoron dukkanin wata matsala, in dai matsala ce tana cikin tafiyar mu, wallahi sai da muka fahimce ta iya fahimtar mu. Duk abin da kaga mun yi, alhamdulillah, shukran la fakara, ilimi ya kai mu ga wajen, ko kuma gamsuwa da yaƙini ya kai mu ga wajen, wanda muna da yaƙinin ba san zuciya muke bi ba. Kuma wannan jawabin da aka yi, maganar da shi yayi, wallahi tallahi bata kai 1 bisa ɗarin wa'in abubuwan da suke hannun mu ba. Saka daga ciki, yan uwa, bari mu kawo wato wani gurungun duma na ɗaya daga cikin malaman su, wanda shi kan mun mai addu'an alkhairi, Allah ya taimake shi.
Haka ne ko ba haka ba ne? Sai ka ga aljani ya zo gidanka yana ta shigantaka ya ɓoye. Kaga ƙananan 'yan iska ne, in 'yan iskan ƙware ne su fito ga fili. A yi faya ko faya da mu da su. Ka gani. Don haka kakka gaba ka ga wani abu ka azama ta ga in ka tambaye ta ce wallahi ba ita ba, ka yadda. Su sun ka ɗauka. Suna iya mayarwa bayan wani lokaci, kuma suna iya tayar da shi har abada. Yanzu kaga duk kwanakin nan sun ɗauke min makullai na gidaje. Eh, an ɗauke, na aje makullai bisa kujera, ko ni da ba makullai. An ɗauke, na aje makullai bisa kujera, ko ni da ba makullai. Ba makullai, ni diba ƙaurawan bai babu makullai. To dama ni na san da su, sai na ƙyale. Jiya da sun gama iya shegen su, to jiya sai sun kai take advantage. Mi suna abin nan da aka sauwa, katin wuta ta gidan ta ƙare, don haka babu wuta gidan. Kun san inda sun ka azaba kullan? Sun yi kusan sati guda yanzu.
Waye mai kira kuma? Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Na muje yan uwa, muje mu saurara. Bai san a yi karatun ne shine yake damuwa. Amma
Makullan ba a ban gane su ba. To dama ina da safiya, sai da ta ɗauko safiya, ni ko ban ce makala ba, ni ƙyale su. Sai ta ɗauko safiya ni ci gaba da amfani da su, haka na share da su.
Bari mu yi blocking tunda ko ɗan uwa ne ina ga ya zo ƙarshe. Da mu yi blocking ɗin shi zai zama ban mu saurari kiransa ba. Amma dai yanzu in ya sa kira za mu yi blocking. Ba mu sani ba ko ɗan uwa ne. Amma in har ya sa kira yanzu za mu yi blocking.
Jiya sai an ka zo ba ga kunnen fanka, don haka babu wuta gidan. Kun san inda sun ka azaba kullan? Sun yi kusan sati guda yanzu makullan ba a ban gane su ba. To dama ina da safiya, sai da ta ɗauko safiya, ni ko ban ce makala ba, ni ƙyale su. Sai ta ɗauko safiya ni ci gaba da amfani da su, haka na share da su. Jiya sai an ka zo ba ga kunnen fanka.
Don a san cewa su.
Eh, don a san cewa su ne. Ko muna gidan nan an taɓa kwashe makullan gidan nan duka, an kai biɗa an hagaji, sun kai kwanaki, sai bayan kwanaki an haka bisa taga haka an ka aji. Kaga duk dai su ne. Yanzu an tara wanki, ana nufin gobe a ba mai wanki, ko da sahiya ta waya babu wankin. Kulle wankin ka san yan iska ne, ɗebabbin albarka ne. Tufafi za a wanki da ko wankewa, in wankewa za su yi su wanke su kawo mana.
Wato wannan labarin mu ba za mu ci kareta ba, za mu ce mata zabgai ba, amma dai labari ne dai wanda kun ji ɗaya daga cikin manya-manyan malaman izala. A wannan muna masa addu'a shi kan, saboda wani lokaci yana iya ƙoƙarin sa. Ya daga cikin malaman izalan da in sun yi wani abun sai ka zaci kaman ko hankali ne dan kauce, amma kuma yana iya ƙoƙarin sa, yana iya ƙoƙarin sa. Amma kun ji dai yanda aljanu suke yi, asalin aljanu kenan, eh, barayin shanya. To na so na cikita da maganar wani wanda yan uwa da yawa ba su sani ba, to amma ina ga anan zan tsaya. In Allah ya kai mu nan gaba wani ya daga kai, musamman dai Kabir Gombe ya ce yana son a fito a tattauna, duk da cewa ni na faɗa cewa muna da sharuɗa na zama da shi akan wannan mas'ala. Kamar ya ce yana so a fito a tattauna, amma saboda irin tsalle tsalle irin tasu, ka duba kamar shehi da shekarunsa da girmansa da iliminsa da darajarsa da kimarsa da 'ya'yansa da komai, ba ka duba wani ma daga cikin 'ya'yansa ba, amma ka duba kamar sa ka ce wai shi kake jira ya fito ku tattauna da shi. Wanda Allah ya sani ina faɗa da godiya wa Allah, shukran la fakara, bai isa ya ja layi ɗaya ko da a littafi ne irin na Izziya, ko ya ja shafi guda ba tare da yayi in ina ba. Bai isa ya ja shafi guda ba tare da in ina ba. Ba fannin ka ba ne karantarwa, ba fannin ka ba ne ba da karatu. Kowa ya san abin da ka kware, kowa ya san a inda ake yabanka, amma ka zo ka shirya irin wannan magana domin kai kana ga in kai haka za ka yi suna, in kai haka za ka ɗaukaka. To wannan muna gaya wa 'yan uwa su sani cewa kowane ne ya shirya, kowaye ne ya shirya, ba mu togace ba in dai malami ne, banda irin almajiran Kabiru Gombe, irin kamar su asar suna da suke ta abubuwa makamantan irin wannan. Amma ana maganan su ko da shi da Kabiru Gombe, dan na ga yana ce ya rantse da Allah shi bai haddace Alqur'ani ba da makamantansu. To amma su sani mu ba mu goyon bayan, ba shaksiya muke bi ba, muna bin gaskiya ne. Duk abin da muke kai muna bin gaskiya ne. Kuma irin wannan kalaman da su suke faɗi na rashin tarbiyya, dama malamai sun ce takallam tu'raf, suna cewa wai kullu ina'in yandahu bima fihi. Da za ka zo ka ɗebo ruwa farau farau ɗin ruwa kuma ka juya kwata ba bayan da za a yi, sai dai in kwatan ne ka zuba kwata dai zuba. Saka mu abin da aka karantar da mu yin tarbiyya, an karantar da mu mu girmama na gaba da mu. Kamar shi Allah ya sani, ko ni ba zan ce masa ko sa'a na ko na ba, na san ya bani akalla ko da shekara 10 ne. Saka to muna kimanta duk wanda akalla akwai shekaru tsakani. To amma idan ya zama ya zo ne da salo na iya cin mutunci da iya abin da ya shafi tasha, to Allah ya sani mukan buɗe ƙofa na a tattauna, kuma ƙofar mu a buɗe take. In dai mai neman gaskiya ne mai magana da shi akan wannan matsaloli, suna nan burjik, mun buɗe layin mu. Saka insha Allah yanzu a ƴan uwa da yawa Za mu saka namban waya, duk wanda za su kira insha Allah za mu saurari kiran mutane. Sannan kuma idan mun kira, in mutum ya kira za mu ɗauka, sannan kuma mu ji menene abin da ke tafe da mutum. In alkhairi khairan, in kuma abin da ke saɓanin haka za mu aje mutum. Amma maganar da muke buƙata da Allah ya zamo magana ce ta ilimi, ba magana wacce take saɓanin ilimi ba. Allah ya taimake mu. Ga nan ban waya nan yanzu ƴan uwa mun saka, wanda duk wanda yake da iko zai iya kira kuma za mu ɗauka. Wanda suke kira namban da suke kira su ma za su iya kira, za mu ɗauka kuma za mu saurari mene ne za a faɗa. Wanda alhamdulillahi mai tsoron ta kife shine gawan fari. Amma da wanda za mu saurari menene amsan da za a faɗa, ga nan ba nan mun saka, duk wanda yake da ikon ya kira za mu ɗauka insha Allah. Amma ba kiran WhatsApp ba ne saboda ba mu saka na WhatsApp ɗin ba. Allah ya taimake mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ga mai kira daga farko insha Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum. Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Alhamdulillah, lafiya lau.
An wuni lafiya.
Lafiya lau. Ga mu nan dai muna ta dai daddafawa.
To Allah ya mana jagora.
Albarkan Annabi Muhammadu, albarkan manzon Allah. Akwai tambaya tafe da ku?
Hello?
Akwai tambaya ne?
Sallallahu alaihi wasallam. Hello?
Akwai tambaya ne tafe da ku? Assalamu alaikum. To kiran shi ta katse, sai dai kuma kira na gaba in Allah ya sa ya shigo. Amma abin da muke buƙata idan mutum ya kira, za mu so da Allah ya yi bayanin sunansa da unguwan da yake ko da garin da yake kafin nan mu shiga ga jawabi. Na'am. Assalamu alaikum. Aka raka ka rage bolin ɗin wajenka domin mu ji ka da kyau sarai.
Ina gajiya.
Lafiya lawa ke magana?
Kana magana da Malam Abubakar ne daga Jos.
Masha Allah, Malam Abubakar.
Kai Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Allahumma amin.
Na ji karatu, na ji karatu, ba abin da za mu ce sai dai Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara soyayya.
Amin, mun gode Malam Abubakar, mun gode sosai.
Wannan karatu da kai tuntuni dama abin da yake mun zafi kenan, kuma yau ka warware mun duk wani cutar da yake damuna.
To masha Allah Malam Abubakar, masha Allah.
Wallahi wallahi dama duk abu idan aka gama zagaye zagaye ƙarshen alewa ƙarshen.